Madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin shirin, kun ji kamar yadda muka karanta mu kanun labarai daga jaridu daban-daban da suka fito a wannan safiya ta yau Litinin 14 ga watan Afrilun shekarar 2025. A yanzu kuwa za mu je zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda a yau muka karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki, mai sharhi da kuma wato fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Amina, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
A Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da.
Na to, alhamdulillah.
Barka.
Bari mu fara da kinkima kinkiman labarai da wasu jaridun ƙasar nan suka rawaito a safiyar yau. Babban labarin da yake yawo a yau a kafafen watsa labarai da kuma sharhi da kuma manyan jaridun ƙasar nan shine dangane da wannan kotu da take zama a ƙasar Amurka da ta ba da wato ta ba da umarni, ta yi umarni da a saki rahoton nan da ake zargin shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tare da ta'ammali da muggan miyagun ƙwayoyi, wanda tuni fadar shugaban ƙasa ta kurkura bakinta ta mai da martani, ta ce wannan zarge-zarge ba wasu wato sababbin ababe ba ne. Ta ma ce 'yan Najeriya suna cikin damuwa, suna cikin ɗimawa dangane da jin wannan labarin da aka yi. Honorable, me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan aka ce shugabanku ana zarginsa da wani abin da bai dacewa, wanda duk duniya ta haramta shi, to kaga dole ku nemi tsari daga Allah, wanda ba daidai ba ne. Amma abin da ya same shi ba ya same shi lokacin yana shugaban kasa ba ne, yana Bola Ahmed Tinubunsa ne. To wannan kuma bai shafi 'yan ƙasa ba, amma saboda kujeran da yake kai shine muka fi damu. An ba haka ba, da sai mu ce can da su gada, ba abin da ya dame mu. Amma da yake shugabanmu ne, yau aka ce shugabanku ana masa irin wannan zargi. Ita ƙasar America constitution ɗinta take karewa, ba ta kare mutum. Mu a nan Najeriya ne ake kare mutum ga an watsar, amma su can in dai doka ne, ai wani lauya ne ya je dage sai an fito da irin waɗannan abubuwa, kuma doka ta ba shi dama, kuma dole a yi haka. To in a nan ƙasar ne sai a ga akwai waɗanda ake gani kamar sun fi ƙarfin doka. Kullum muna ce a bi doka, mutane sai su ga kaman kana ka baka son wani ne ko ka tsani wani in ka ce a bi doka. To su Amerika kuwa dole ne ka bi doka. Duk girman shugaban Amerika ɗin nan, yau in ya take wa doka, za ka ga yadda za su yi da shi. Dole ne sai ya bar kujeran ko kuma a hukunta shi.
Amma Honorable, idan ta tabbata da waɗannan zarge-zarge da ake shugaban ƙasa, menene makomar Najeriya a idon duniya?
To da farko
ganin shugaban su ya a ce na ta'ammali da muggan
To da farko ba mu fata a ce ya tabbata, domin mugun abu ne. Ba mu fata a ce ya tabbata. Yau aka ce shugaba kamar na Najeriya, shugaban bakar fata na duniya, a ce an same shi da wannan, ai abun kunya ne, abin da kuma ba za mu fata ya tabbata ba. Gara ya zamana bai tabbata ba, don ba abun dariya ba ne. Idan ka ga wuta ya kama gidan wani, to kai masa addu'a, kai ƙoƙarin ka kashe shi, kada kai ta murna kana ganin abun nan. Abun kada a mai da shi harkan siyasa. Abu ne babba. Ba wanda za a ce ma'aifinsa dan giya ne ya ji daɗi. Dole ne ka dinga ce tir, baka son ka dinga jin irin wannan magana. Inda yadda za ka yi ka hana shi shan giya, za ka hana shi. To in aka ce shugabanmu an samu matsala irin wannan, to ba za mu je mu yi dariya ko mu mai da shi abin siyasa ba. Abu ne wanda za mu ta roƙon Allah ya zamana bai tabbata ba. Idan bai tabbata ba, kaga ba mu ji kunya ba. Amma in ya tabbata kamar yadda ka tambaya, to babban abu ne wanda zai iya kaiwa ga ba za mu ji daɗin ya ci gaba da shugabanci ba. Domin in aka ce aka samu irin waɗannan abubuwan, to abu ne babba wanda kuma dole ka ji kunya. To ba ma son mu kai ga jin kunya, muna roƙon cewa abun ya zo ya tabbata ba haka ba. Duk da yake laifin, idan mutum ya yi laifi ko wa Allah ne ya yi shi da sai ya tuba, to Allah yana yafe masa, sai dai in ya sake komawa wannan laifin.
Kana gani ya kamata a kau da kai dangane da waɗannan ababe?
Eh, ya kamata mutane su ci gaba da harkokinsu, su kau da kai daga wannan abubuwa. Abu ne wanda ya shafe shi, wanda lokacin shi ba shugaban kasa ba ne, lokacin ko ma bai zama gwamna ba. To yanzu kuma abu ya taso, to dole ne tunda in ya taso irin waɗannan, mutane su kau da kai, su fuskanci damuwan gabansu. Kuma ya isa darasi wa kowa cewa duk abin da kake a duniya kenan, ba a je lahira ba. In aka je lahira shine babban tonon asiri. To duk mutumin da yake yin wani aiki na laifi, kada ya ɗauka ya ɓuya. Yanzu ga abu ne wanda yara 'yan shekara 30 ba su ma san da shi ba.
Ba su ma san da shi ba, wasu Labari yanzu sun zo sun waye gari sun gani.
Sai dai labari.
To irin waɗannan abubuwa muna roƙo kada ya tabbata, kuma ba mu fata ya tabbata. In kuma ya tabbata, to mun shiga wani abun kunya wanda ba za mu so mu ji shi.
Gudun kar Kellu ta haifu 'ya'ya 10 a jere, me ya kamata a yi domin tantance shugaban ƙasa saboda gudun kar a irin samun irin waɗannan ababe nan gaba?
Wato matsalan ma da ake samu daga tsarin mulkinmu ne. Kuma duk waɗanda suke shugabancin ba su son su gyara wannan gurin. A dinga tantance hankalin mutum, a dinga duba ɗabi'an mutum. Idan aka taɓa samun mutum da wani rashin hankali ko rashin gaskiya ko rashin tunani, kada a ɗauki shugabanci a bashi. A dinga tunanin irin waɗannan gurin, a dinga dubawa. Amma aka fi damuwa akan karatu. Wato mutum ko ɓarawo ne, ko ɗan giya ne, ko mai mu'amala ne da ƙwayoyi, idan yana da waɗannan takardan na karatu, shikenan.
na karatu,
Duk girkinka, duk kamewanka, duk mutuncinka, idan ba ka da waɗannan takardun, ba a damuwa da kai. To yanzu ya kai lokacin da za a juya a dinga duba mu'amalan mutum kafin a bashi shugabanci. Kada a dinga duba takarda. Idan aka ci gaba da duba takardar nan, to kowa ya sa wasu ba ƙarin takardar suke yi ba don su samu mulkin.
Sau nawa?
To a dinga duba mutum yanzu. Idan mutum an taɓa samun shi da laifin da ya taka ya shafi nashi ne, personal ne, amma ba a son shugaba a ce shugaba an same shi da irin wannan, a hana shi, a disqualifying ɗinsa, a hana shi. Duk mutumin da aka same shi da irin waɗannan, tun farko a ce an hana shi. Ko zargin ka ake yi, sai ka je kotu, kotu ta wanke ka tukunna. In ana zargin sa ma, kada ma a bashi tsaya. To ana barin mutane yanzu, in ka bin bincika, kashi 80 na wanda suke riƙe da mukaman mudafin iko a Najeriya yanzu suna da katin zama wani ɗan ƙasan.
Yawancinsu.
Yawancinsu. Kaga kana half half, ya kake mulkin mu da kai half Ya kana mulkin mu da kai dan wani ƙasa ne, kuma kai dan ƙasan nan ne?
Kafan ka ɗaya a nan, ɗaya a can.
Ka kuma mu da muke 100% 'yan ƙasan, mun yadda da ƙasan, an hana mu wa'annan chance ɗin. Ya kamata duk wa'annan, idan aka samu mutum, ko da za a baka minista, sai aka je aka ce yana da takardan zama dan wani ƙasa, ko misali makwabtan mu Nijar, kaga mun fi maƙwabtaka da su, to a hana shi tsayawa, domin ya zama ne yana da wata ƙasa, bai yadda da nashi ƙasan ba.
Komin ya faru a nan
zai iya zuwa can. A hana. Ba wai kawai a zo a National Assembly a ce mutum ya yi national anthem, ka gaya mana labarin ka ba. Ya yanzu ministocin da muke da su, kashi 15% wasu ko katin jefa kuri'a ba su da shi, amma an tantance su, an ba su minista. To irin waɗannan a dinga tantancewa. Hukumar zaɓe a gyara doka, hukumar zaɓe ta tantance mutum da zai iya tsayawa takara. Idan aka taɓa samun ka mu'amala ko da mata ne, ka zama mutum ne mai mu'amala da ta'ammali da mata, a hana ka tsayawa. Mun ga abin da ke faruwa a majalisa. In aka zo aka ce mutum yana mu'amala da barasa, a hana shi tsayawa. Wannan personal rayuwarsa ne. A ce to tunda wancan personal rayuwanka ne, ba za ka zo ka shugabance mu da irin waɗannan ɗabi'a ba. A hana mutum tsayawa da irin waɗannan ɗabi'a na barasa, mu'amala da mata, ta'ammali da dukiyar mutane, ko ya taɓa cin wani amana, a hana shi tsayawa. Amma a bar mutane kawai, wai in an zo kawai sai a duba a ce ai mafi karanci dama an ce sakandare ne ko makamantansa, shikenan ka wuce. Mutum ne mai mu'amali da mugan ƙwayoyi, mutum ne mai mu'amali da mata, mutum ne mai shan giya, mutum ne duk kawai sai a ce a bar shi kawai ya wuce.
Ba amana, ba gaskiya. To Komai yana iya faruwa.
To waɗannan abubuwan shine kamar yadda ka tambaya, don gaba a gyara dokoki, a sa irin waɗannan a ciki. Duk manyan addinan nan guda biyu sun haramta wannan abu, kuma waɗannan da suke majalisa da suke gwamnoni masu waɗannan addinan suke bi. Har yanzu ban ga wanda aka zo aka rantsar da shi ya ce shi bai da addini ba. Duk tunda masu waɗannan addinan ne, kuma wannan addinan sun hana, to dole ne a bi wannan doka a hana mutane, gudun kada mu sake samun kanmu cikin irin waɗannan abun kunya, domin babban abun kunya ne wanda ba mu son mu sake jin irinsa.
Mu kalli wato shirye-shiryen shekarar 2027. Tuni an ɗaura ɗamara wanda har kusan an fara a shirye-shiryen wato hura kogenta. Za mu ga cewar 'yan siyasa suna ta zirya, suna ta kai komo a jihar Kaduna domin kuwa neman tabarruki a iya cewa.
A kwanakin baya, wato gwamnoni a ƙarƙashin jam'iyyar APC sun ziyarci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a gidansa da ke jihar Kaduna. An yi musu tambayoyi. Lokacin da 'yan suke musu tambaya, sun ce ziyarar bata da nasaba da abin shafi siyasa. Sun je su taya shi murnar a gyara gidansa da ya yi, da kuma murnar sauke azumi, da kuma barka da sallah da dai makamantansu. A makon da ya gabata kawai sai ga tawagar kuma su Malam Nasiru Rufai tare da Alhaji Atiku Abubakar tare da Malam Aminu Waziri Tambuwal da wasu jigajigan wasu sababbin da suke ganin cewa za a taso wata sabuwar tafiya ne, sun fita. Bata jima ba jima ba kawai sai ga tawagar shi ma wato shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje. Shin a iya cewa an kada gangan siyasa ne, ko kuma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari har yanzu farin jininsa yana nan da idan ya ce yau ai gabar ga gabar nan, gabar din shine zaɓi?
To, da farko a doka ta hana gangamin siyasa yanzu.
Haramun ne.
Haramun ne a yanzu. Yanzu ana maganar mulki ne. Gwamnatin da take kai yanzu bata kai shekara 2 ba. Akwai gwamnan da bai kai wata 6 ba, akwai gwamnan da bai kai shekara 1 ba. To, tun da bata kai shekara 2 ba, haramun ne, haramun ne a yi wani hidima na siyasa ko gangami na siyasa, an hana. Baka tambaye ni gurin ba kafin in zo kan wannan magana. Da wata sanatan da aka dakatar a majalisa ta je za ta yi irin wannan gangamin, aka ce an hana, amma dole ta fita ta yi, saboda irin mutanen nan ne da in an ce a'a sai su ce sai mun yi. To, waɗannan abubuwa tun da doka ya hana, kuma rashin hukunta masu yin haka ne, a har kullum ina kan cewa rashin hukunci shi yake sa wasu suke ɗaukan su ga ba laifi ba ne. A dinga hukunta mutane da suke irin waɗannan abubuwan. Idan aka bari cewa babu kowa ya fito ya yi abin da ya ga dama, ya taka doka a bar shi, to ba daidai ba ne.
Ba za a zauna lafiya.
Ba za a zauna lafiya. Bari in zo kan tambaya. Wato shi tsohon mai gidanmu Muhammadu Buhari, a yanzu a arewa babu shugaba wanda zai faɗa a ji a irinsa A siyasance, domin shine ya yi shugaban soja, ya yi kuma shugaban farar hula, wanda ba wanda ya samu waɗannan Damar.
a siyasance. damar.
Kuma irin farin jinin da ya samu a farkonsa, ko iyayenmu su Sardauna da Tafawa Balewa ba su samu irin wannan farin jinin ba. Farin jininsa ya ragu ne lokacin da ya zo ya zama bai jin shawara, ya zama nan mutane ba sa jin daɗin gwamnatinsa. Wasu mutane da ake kira cabal suka yi hijacking gwamnatin, sai abin da suka ga dama shi suke yi. To, shi ne ya ɓata masa wannan farin jinin. Amma a siyasance yana da charisma wanda mutane za su iya zuwa gurinsa. Ba wai ba Buhari ba zai iya ce wani ku je ku zaɓi Abdul Fatai ba, ba zai faɗi haka ba.
In suka zaɓa wani ba sai a takara zan
To, mutane sun ɗauka cewa Buhari zai iya sa, a ba zai sa. Watan ana wani siyasa ne, saboda aksari waɗanda suke APC, tsoffin gwamnoni da wasu gwamnoni masu ci yanzu, za ka iya kiransu yaransa ne.
Kwarai da gaske.
To, tun da yaransa ne kuma ba za su yadda a wulaƙanta shi ba, to suna tare a jikinsa. To, duk abin da zai yi za su yi, sai sun je sun dan nemi shawaransa. Da shi da shugaban fati na ƙasa Abdullahi Ganduje, dukkan yaransa ne zan kira su, wanda duka suna tare da shi Muhammadu Buhari. To, don sun je wannan ba laifi ba ne. Amma su Tambuwal da suka je da mai girma dattijon nan Atiku Abubakar da suka je gurin Buhari, wannan gaisuwa ne na girmamawa, sun fito sun faɗa. Tambuwal da su Atiku sun yi ta kalubalantarsa lokacin da yake gwamnatin, duk da su aka kafa APC kafin suka fita, amma sun yi ta kalubalantarsa, kuma bai zai hana su je su girmama shi ba a matsayin wanda yanzu a halin yanzu, bayan Abdulsalam wanda shine shugaba na mulkin soja, ba wanda yake koshin lafiyansa. Janar Babangida kaga ba lafiya ne da shi sosai ba. Janar Gowon kuma ya tsufa. To, shine mutumin da ake gani yake da ɗan tsaura kuma yana da ɗan kima. To, dole ne a je su mutunta shi. Ni ban ɗauke shi an kafa gangan siyasa bane, amma na ɗauke shi cewa wasu mutane na son su kafa wata jam'iyya ko su shiga wata jam'iyya, domin lokacin da in aka fara harkan siyasa su gagga suna da jam'iyya, don sun makarama da tuntuni suka fara irin wannan. Ba wai gangamin siyasa bane, suna neman haɗa kansu ne domin su fito da wata jam'iyya da za ta iya karawa da wannan jam'iyya mai mulki. To, in mutane suka fito irin wannan, mutane su daina fassara su cewa an buɗe harkar siyasa. Dole ne su fito domin suna neman mafita wa kansu. A daina cewa suna neman mafita wa kasan. Dukkan su ba wanda ya yi gwamna, sai wanda ya mataimaki shugaban kasa, sai wanda suka yi ministoci.
Suna neman mafita wa kansu a siyasance, amma a dinga cewa suna neman mafita wa ƙasan.
Ta haka suke cewa.
A bar su da wannan, amma suna neman mafita wa kansu ne dukkan su nan. Wanda in aka ce kai zo mu yi da kai, zai yi. Suna neman mafita wa kansu ne a siyasance. To tunda ba laifi ba ne kana neman mafita wa kanka a siyasance, a bar su su yi wannan, amma a daina haɗawa da cewa suna neman mafita wa kasan, ko a wasu su tsauka kullum arewa, arewa, mu muna arewa, an hana arewa. Wani irin hana arewa? Ba daidai ba ne wannan
Na ga Amina kamar kina da wani tambaya a wajen ki.
Ito. Honorable, mai zaka iya cewa game da kashe-kashen da ake a Plateau, inda muka ga yawanci jaridun namu na yau sun wallafa cewa a ƙungiyar kan na Kristoci sun yi alhini game da kashe-kashen da ake a Plateau? Me zaka iya cewa game da?
Eh, waton kashe-kashe na Plateau, na faɗa satin da ya wuce, in aka bi ina ne ma'aifana, ni dan jihar Plateau ne. Kabila na suna da kashi 30 zuwa 40 wanda 'yan jihar Plateau ne. A nan aka haife ni. Duk 'ya'yan wanda ma'aifi na haifa duk a Plateau aka haife su, mu wajen 10. To kaga ni dan Plateau ne in kika fito haka. To faɗan Plateau, rashin hukunta mutane. Rannan an tambaye ni a nan, na faɗa cewa ba yadda za a yi a ce mutum ya kashe general na soja, su jefa shi a ruwa, har yanzu da nake miki magana na hajiya ba hukunta kowa ba. A ƙauyen da aka haife ni ana ce mata Kuru Karama, har yanzu ba hukunta mutane ba, domin a rijiya ɗaya wanda 'yan jaridu su suka faɗa, rijiya ɗaya fi da rai ya fi 150 a ƙauyen. Yanzu ba ko kaza babu, amma har yanzu da nake gaya miki hajiya ba hukunta mutum ɗaya ba. A faɗan da aka yi saboda zaɓe na ƙananan hukumomi, har yanzu ba mutumin da ke tsare, ba mutumin da aka hukunta. To idan gwamnati na sana bari cewa mutane su kashe, sun kashe banza, ba za a hukunta su ba, to za a ci gaba da faɗan. Ba fata muke ba a dinga hukunta kowaye. Idan aka samu limami da hannunsa a ciki ko fasto da hannunsa a ciki, kada a dubi addini da suka fito, kada a dubi yaren da suka fito, a hukunta su kawai. Rashin hukuncin nan shi yake kaiwa ga irin waɗannan abubuwan. Amma ina gani wannan gwamna na Plateau, Caleb, mutumin kirki ne da ba zai bari a kama mutane ya bar su su wuce ba. Dole za a hukunta su. Kuma mutum ne wanda aksari ba za ka ma ɗauka cewa Kirista ba, za ka ɗauka musulmi ne yanayin in yana mu'amala da musulmai. In ya koma da mutum ne wanda yake ya rungumi kowa, ya rungumi kowa, yana tafiya da su. To ni abin da nake kira, don Allah kada a sa addini da kabilanci a ciki. 'Yan ta'adda sun kai wa Plateau fada, a kama 'yan ta'addan nan, kowane kabila suke, kowane addini suke, a hukunta su. In aka bari ba a hukunta mutane, wayanda suka kashe Janar Alkali da wayanda suka sa mutane a rijiya a ƙauye na, a fito da su, a hukunta su a fili. Wato wasu dokoki ne da ke hana gwamnatin tarayya sakewa, wai in an yi laifi a jiha sai a ce gwamnatin jihar ta hukunta mutane. Gwamnatin jihar nan za ta yi wata misali, sai a ce ai kabilan wani ne so suka yi wannan. In yana gwamna kaka ba zai bari a hukunta kabilansa ba. To a wannan daman, tunda shugaban kasa na da dama na ɗauke wani daman da kai kake da shi, in daman aka barka da shi zai zama fitina wa al'umma. Shugaban kasa na da dama, domin wannan daman ya bashi dama ya cire gwamna, ya dakatar da gwamna a Rivers. To ya ɗauki wannan daman ɗauke wa'insu shari'a a hannun gwamnoni, ya kawo a kawo gwamnatin tarayya a hukunta mutane. Ba yadda za a yi a zai mutane su kashe mutane bila adadin. Akwai wani anguwa na kira Eto Baba, rayukan da aka kashe. Akwai Sheikh Jingir wanda ya je sallan Idi, rayukan da aka kashe. Ina gaya miki hajiya, har yanzu ba a hukunta mutum ba. To in ana bari ba hukuncin nan, to kowa za su ci gaba da irin wannan, kuma zai zama nasara. Kowa ya samu, zaka ji mutane na ce, "Mun umarce ku ku kare kanku." Idan aka kai ga a kare kai, to an zama ba gwamnati.
Gaskiya ne.
To kuma ba mu yarda da irin wannan abubuwa.
Na To ba ga haka, mu karkare da wani labari. Farfesa na wato Wole Soyinka ya yi wani magana inda yake cewa gwamnatin tarayya ta yi kuskure da ta wato ta ƙi yadda a saki waƙan Idris Abdulkarim da ya yi a kafafen watsa labarai a gidajen rediyo da kuma gidajen TV. Ya ce balma Idris Abdulkarim irinsa ne gwamnati take nema a cikin waƙoƙin nasa, a cikin waƙarsa da ya yi, wanda ya gaya wa wato ya miƙa saƙo zuwa shugaban ƙasa ta hanyar ɗansa shi.
Ya yi wasu bayanai da yawa, ya taɓa batun maganan jihar Rivers dangane da dokar ta ɓacin da aka yi, ya yi batun maganan Natasha da Akpabio, ya yi maganan tsadar rayuwa, ya yi maganan abubuwa ga sunan abubuwa da waƙar da ya yi a zamanin wato Obasanjo na cewar Najeriya abubuwa sun taɓarɓare, irin ta dai ya sake yi da wasu sababbin abubuwa na canje-canje. Shin ko ya dace a hana 'yan ƙasa faɗin albarkacin bakinsu ko kuma isar da sakonninsu ta hanyoyin da suke ganin cewar ya dace?
Bai dace a hana shi sa wannan koyin wannan wakan ba, tunda bai saba wa kowane doka ba. Yana da yanci ya faɗa. Abinda ya saba shine in ya ci mutuncin wani a cikin waƙa. Amma in bai ci mutuncin wani ba, in ya ci mutuncin wani dole mutumin zai je kotu. To in bai ci mutuncin wani ba, bai kamata a hana shi ba. Na ga NBC ta ce ta hana duk kafafen watsa labarai sa wannan wakan da sauransu. To ban san dokar da ta dogara da shi ba, amma tunda in ya faɗi saƙo yake kaiwa ta inda wanda ake so ya ji ya ji. To in saƙon ya isa, hana shi ma kana ƙara masa wani farin jini, abinda mutumin da an manta da shi.
Ya ƙara jawo masa
To hanawan ma kana ƙara masa wani farin jini. A bar shi. Ni na goyi bayan wannan dattijo Wole Soyinka. Hana shi din ba daidai ba ne. A bar shi ya isar da saƙon kamar yadda muke zuwa nan mu isar da saƙo wa shugabanni. A bar shi ya isar da saƙon, ya rage wa shugabanni. Shi yasa kullum nake kira cewa a samu adawa mai ƙarfi. Yanzu abin da yake aikawan adawa ne suka ma ya kamata a ce su suka yi jam'iyyun adawa, amma kaga sun kasa, sun zauna sai maganan Natasha. Natasha personal abinta ne da ita da Akpabio, wannan bai shafi kasa ba. Ban gane ma yadda ake damuwa akan magananta kullum kullum ba. Magana ne wanda ita ko meye yanzu ta ce yana neman ɗaukar rayuwa. Wannan me take nuna? Ta ɗauki attention ɗin ƙasa. Ana cikin fama, mutum na sayan mudun shinkafa 3,000, kina masa magana ana rayuwanki na cikin hatsari. Mutanen da aka kashe a Plateau ba rayuka ba ne? Rayuwanki ya fi wa'innan mutanen ne? Ki dinga ɗauko abin damuwanki kina kawo wa ƙasa a yi ta damuwa a kai a ke kaɗai. Ke ba sanatan mu ba ne, ke sanatan mutanen Kogi. Ya rige musu in za su ci gaba da irin zaɓen irin waɗannan ta yi ta musu sanata. Ni na kasa gane ma mutanen Kogi, kowane shekarar zaɓe za su kawo wani wanda zai dinga ɗauke hankalin mutane, a ta yi, a ta yi a can. To mu abin da muke faɗi, a bar wannan bawan Allah ya saki wakansa in bai ci mutuncin mutane ba. Abin da bana goyon baya shine a ce ya zagi shugaba ko ya ci mutuncin shugaba ko ya ci mutuncin mai mutunci. To duka shine bana so. Amma don mutum ya yi waƙa yana isar da sako, to a bar shi ya isar da sako, domin isar da sako tana da kyau. Wani baya jin sako sai ta waƙa, wani baya jin sako sai ta wa'azi, wani baya jin sako sai wanda yake so ya faɗa. To a bar shi ya faɗa, ba daidai ba ne a hana shi. Amma in ya ci mutuncin shugaba, to bai kamata ba. In ya ci mutuncin wani mai mutunci, bai kamata ba. Ko maras mutunci ne ka ci mutuncinsa, bai kamata ba. Amma don ya isar da sako, yana faɗin ga halin da ake ciki, ga halin da ake ciki, a shekarunsa ya kai. Ai ka taɓa hira da ni a nan, na ce akwai wata yarinya a Sokoto da ta ce wa gwamnan Sokoto Yawwa, na ce bai kamata ba.
Hamdiya.
Wani ya kira ya ce na ce bai kamata ba. Na farko tana yar arewa, na farko tana musulma, na uku kuma wannan ma'aifinta ne. Mu mun tahi cewa baka kai wa saƙo ma'aifinka da isgilanci, da ladabi.
Gaza-gaza.
Eh, da ladabi kake kaiwa saƙo wa mahaifinka. Ba yadda za a yi babanka ya fito ya yi ƙarya misali, sai ka fito kace baba ƙarya kake yi. Ka faɗi gaskiya amma ka ci mutuncin mahaifinka. Sai dai ka zo ka ce baba, maganan nan da ka faɗa ba haka yake ba. Amma ka zo ki zo ki ce gwamnan Sokoto ya yi kaza, kuma wai a samu wasu wai wasu human right wai suna bayanta ana kare ta, a kare mutumin nan. Muke magana kan Dan Bello, wai daga cikin malaman da suka ce a bar su yayi, yau kansu ya dawo. Kai hira da ni a nan, na ce wannan yaro yana dawowa zan yi karansa akan jihar Bauchi. Bai kamata ya ci mutuncin gwamna na ba. Kuma makarantar da yake faɗi a jihar Bauchi, na ce ƙarya yake yi, a ƙaramar hukuma na ne, kuma ba gaskiya ba ne. Wasu suka buga waya suna, kasan wasu suna so in ka zauna a nan to ka zagi shugabawa ne ko ka ci mutuncin wane. Dan Bellon da na faɗa, wani malami a Kaduna ya yi wa'azi cewa akwai wani wanda aka yi hira da shi yake zagin Dan Bello, ai yana faɗin ra'ayinsa ne, kuma wannan yana da kyau, musulunci ma ya yarda. To ya dawo kanku, ba za ku neme mu kuma mu kare ku ba. Yawa yaro ne da ya fara zagi Muka ce in bai kamata ba. Ba haka ake ce wai yancin faɗin albarkacin baki ba. Yaro ya kirkiro ƙarya, ya dubi mai mutunci ya yafa masa rashin mutunci. To yake su a lokacin sun ga kamar yana yi.
Maganganun shi Dan Bello ɗin kage ne ko kuma sharri ne yake yi wa mutane?
Saboda human right ko kana da yancin faɗin albarkacin baki, ba lailai ba ne ka ci mutuncin mutum, ka ci mutuncin mai mutunci, wai kai kana neman suna.
Ko suna yake nema?
Suna ke nema. Da waye san shi? Waye Dan Bello? Waye san shi? Yanzu da ya dawo kan malamanmu, lokacin da na faɗa na ji daɗi ma da ya faɗan, saboda wani malami a Kaduna da ya kalubalance ni lokacin da nake faɗan, to ya dawo kansu, sai suna gani kaman ai ina ƙare Bala Muhammad ne.
Amma honorable, ai kwarmato ne, kuma a kwarmato
Ba abin da yake kwarmatowa banda ƙarya. Babu abin da yaron ne yake kwarmatowa banda ƙarya. Ba abin da yake sai neman zubar da mutuncin waɗanda suke da mutunci. Lokacin da nake yi, sun ɗauka don ya taɓa Ganduje ko ya taɓa Bala Muhammad yasa nake. Da ya dawo kan Abba Gida Gida, ya dawo yanzu ya gangaro. Jiya nan na ga yana maganan kan na jihar Bauchi, ya yi kaza, ya yi kaza. Na ce duk yadda za ka yi, ba za ka haɗa faɗa tsakanin musulmi da kirista ba. Baka isa ka haɗa tsakanin musulmi da kirista a jihar Bauchi ba. Duk abin da yake faɗi wannan yaro da wanda suke ɗaure masa gindi, in yana da iyaye to iyayen su kwaɓe shi. Ba burgewa ba ne ka zo ka samu mai mutunci ka ci mutuncin kamar Sheikh Balalau, alherinsa ya fi sharrinsa. Ka zo ka dubi mutum kamar Sheikh Balalau, alherinsa ya fi sharrinsa.
Ta Zargi ne, ba tabbatar.
Zargi shi a waye?
A mai kwarmato.
A mai kwarmato. Musulunci ya hana kwarmato in shi musulmi ne.
Aikin jarida ne aka rabu.
Musulunci ya hana tonon asirin mutum, rufa mutum asiri. Musulunci ya ce duk mutumin da kaga yake abu, ka rufa masa asiri. Ba a ce ka je ka tona asiri ba. Ka dubi yadda aka sa sharuɗa ma akan zina.
Hadisi ma ce man satara Allah abda satara Allah bi yawmal qiyamati.
To Ka duba ma, manzon Allah ne ya faɗi wannan abu. Ka duba abu ma, zina ka je kaga suna haifa, sai a zuwa maka bulala, kai kaɗai baka saka ba da shaida ba. Musulunci yana kare mutuncin mutane ne ba, amma wai a ce wai mutum wai abin da yake cin abinci da shi shine faɗa da musuluncin, yayi sharri ma wane, a tafa masa yayi abin gaskiya. Yaushe za ka zo ka ga mai mutunci irin Balalau ka keta masa kima? Ka ga mai mutunci irin gwamnan jihar Bauchi ka keta masa kima, mai mutunci irin Abba Gida Gida da Ganduje ka zo ka keta alfarmansu, kana wai ana ziga ka kai Dan Bello. To ko dan wane ne kai, ran da ka dawo kasan nan ka shirya wa za ka tafi kotu.
Waye zai kai shi kotu?
In Bala Muhammad bai kai shi ba, ni zan kai shi kotu, domin jiha ta ce, ya mata ƙarya. In kuma yana da wani kwarmato a kaina, ya zo ya faɗa. Yawa, in ya zo zai wa Bala Muhammad ƙarya, ya zauna ya shirya ƙarya, ya zo ya gaya wa gwamna na haka kawai, ya shirya ƙarya ya yi wa Ganduje, shirya ƙarya ya yi wa, in su gida gida sun bar shi, to mu ba za mu bar shi ba jihar Bauchi. Har yanzu mu ba mu samu tafarallen dan iska a Bauchi ba wanda ke fita ya ci mutuncin mutane ba. Bari ma in dawo wani abin da ba ku tambaye ni ba. Yanzu kamar sarautar da ke aka yi sarki biyu a Kano a fada ɗaya, wallahi in a Bauchi ne da an sasanta shi, domin guda biyun gaba ɗaya mu za mu yi kira mu ce a ajiye su a gefe, a kawo wani ɗan gidan sarautan a naɗa shi, su can su ci gaba da abin. Ai ba dole ba ne sai sun zama sarki. Yanzu a Kano a ce mutum biyun nan a kasa, sai a ɗibo dattawa, misali local government 44, a ɗibo dattawan da ba ruwansu da siyasa, masu shekara 70 zuwa 80, mutum bibbiyu kawai a kawo su, a ce kai wani ka haƙura ko ku sasanta kanku, ku kawo mana mutum ɗayan kun ci, su saukar da su gaba ɗaya, su kawo mutum ɗaya su tura wa gwamna, su ya naɗa mana wani a sarki, su su tafi can su ta fama a kotu. In a Bauchi ne, ina tabbatar maka da abun yi wannan. Har a yanzu da nake maka maganan nan, ba wani mai kwarmato a jihar Bauchi, don mu iyaye suka haife mu.
Watakila Kano ma saboda girmanta da tumbatsanta.
Girmanta ta tumbazanta, a bar mutane su yi ta shedana. Duk wani wanda zai fito shedani sai ka ji shi daga can, Murja Kunya daga can, wane ne daga can, wane ne makeup daga can. Ya za su lalata mana jihar Kano kuma a ƙyale su ana barin su?
Hizba suna nan suna ta
Zagin ma Hizban suke yi. Yanzu akwai wani a Sokoto da ya kalubalanci wannan. To in a jihar mu ne ta Bauchi da za sai mun hukunta shi. Ba ruwanmu da irin waɗannan, mu bar mutane yara. Har yanzu ka bincika a jihar Bauchi akwai wani ɗan iskan yaro da ya fito yana cin mutuncin wani? Ba mu da 'yan iskan ne? Amma ai ana controlling ɗinsu. Kada ku wuce limit ɗinku.
Amma a Kano a bar kowa in ya gudu ya je Kano sai ya je ya samu riga ya zauna ya ci mutuncin mai mutunci. Wata ta fito ta faɗi abinta, kai ka san cewa wannan musulunci bai yarda da abin da take, kuma wai tana da iyaye. Abin haushi sai ka je wa iyaye ne ke goyon bayan su.
Subhana.
Irin waɗannan tabargazar yaushe zai yiwu mu a jihar Bauchi? In Allah ya ba za mu ga wannan jarabawa ba, insha Allah.
Na'am. To a honorable, ina ga daidai wannan lokaci za mu dan je mu numfasa, alabashi da muka da kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, idan kuna biye da mu, shirin jaridu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan Bambirin Tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, ta muna ta kasance tare da Honorable wato Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Kun ji da batutuwa da ya wato tabo, wanda kuma tambaya ne ta kai ga batun maganan waƙar nan ta Idris Abdulkarim, wanda a iya cewa duk abubuwan da wato Honorable ya kawo sun danganci duk irin waɗannan abubuwa din da tare da fatan cewar mahukunta da malamai da kuma sarakuna iyayen ƙasa za a ci gaba da sanya ido domin lura da tarbiyyar al'umma, domin kuwa abubuwan sai ƙara gaba suke yi ba baya suke yi ba. Fatan mu dai shine mu gudu tare mu kuma tsira tare. Kada ku nisa da akwatunan talabijin ɗin ku, za mu da nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je tattauna da ke kasance tare da Honorable Umar Musa Gital. A Honorable, barkamu da dawowa.
Barka da.
Amina, barka da dawowa.
Barkanmu da
To yanzu kam za ku iya kira mu ga lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ranka ya daɗe da kai da babban bako da hajiya, barka da asuba.
To barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Tana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na gudumawar ka.
To alhamdulillah, ba zan tafi kai tsaye ga maganar da babban bako ya, kuma ba zan tafi jiha ta yau, na ajiye komai zan dawo jiha ta.
To Allah ya tsare
Wato wannan bawan Allah gaskiya sai dai mu mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda wannan bawan Allah da kuke kawowa yake fashin baki yau da gobe, mutum ne wanda Hausawa suke ce mai ruwan zafi ba yi da ɓangaranci. Wanda duk inda yake faɗan magana, magana ce ta gaskiya, ta adalci, wanda laifi akan kowa a faɗa. Wanda mu abin da yake cutar mu a matsalolin jihar Filato ba komai ba ne kamar yadda ya faɗa, rashin hukunci. Yau inda za a yi wani abun ko a kama waɗanda suka aikata, amma mutum bai ji ya gani ba, wani ma wucewa zai zo ya a kama shi a jihar Filato, a kona musu mota, a kashe su, kuma a kama waɗannan mutanen, amma ba za ka ji hukuncin da gwamnati ta musu ba. To kaga tsakani da Allah an buɗe wa wasu masu zo su aikata irin wannan, amma duk wanda zai yi a mai hukunci da daidai abin da ya aikata, wallahi da matsalolin da ake samu a jihar Filato da yanzu sun zama tarihi. Yanzu ga kisan alkali nan, ga maganar doctor da yake cirewa mutane koda, ga abubuwa nan dai marasa daɗi a jihar Filato, amma har yanzu magana nake maka, wallahi ba hukunci ɗaya da zaka ji an zartarwa da mutum. To ba dole a buɗe wa 'yan iska dama su dinga yin ganin abin da suka ga dama ba. Ranka ya daɗe, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan mai fashin baki, Allah ya kara mai ɗaukaka, Allah ya kara mai juriya, Allah kuma ya tsare shi da fatan za ku
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Sufiyanu Samada ne daga ƙaramar hukumar Kobo, Kaduna State.
To barka da shigowa, ina gudumar ka cikin shirin?
Gaskiya na farko dai muna ma babban bakon barka da zuwa, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, yana amsawa.
Ko kuma masu aiki a wannan tasha kuma kuna ƙoƙari, Allah ya jagora.
Amin ya Allah.
Ina so in yi magana ne ɓangare guda biyu a gurguje saboda yanayin lokaci.
To da zai yafi.
Na farko, maganar da ya game da rigiman jihar Kano, tsakanin da Allah abin da ya faɗa gaskiya ne. Inda tuntuna an ɗauki wannan matakin da tuna wuce wannan maganar sarautan Kana. Sai kuma waƙa na wajen wannan da Idris Abdulkarim da ya kai. To in dai har wannan waƙan nashi da ake gani ta saɓa ma doka ko zagi a ciki, inda shi a ciki kamar da ya faɗa. To inda waƙan da ya kamata a taka ma barki, ai waƙa Rara ne. Domin waƙa Rara da zai guda ɗaya zai ci mutuncin wani babba a Najeriya ko ya zage shi ba. Sannan kuma gwamnatin Najeriya tana kallo Rara maganar shugabancin Najeriya ya shiga ciki, wai shi ne ma zai ɗau mataki. Kuma gwamnatin Najeriya tana kallo izan zage gwamnatin gwamnan shugaban ƙasar Nijar, ya ce mishi ɗan kidnapping, ya ce mishi menene, duk kuma ba su hana Rara ba. Ya kamata inda doka a Najeriya, Rara ma kamata su gwamnatin Najeriya ce ta kama shi ne ta miƙa ma Nijar a hukunta shi saboda cin mutuncin ne ma shugaban ƙasar Nijar.
Kana mawaƙi, kana neman abincin ka, na kai na maganar shugaban rigiman ƙasa da ƙasa. So da haka shi dai kawai wani abu ne wanda tunda ana ganin ya yi faɗi gaskiya akan gwamnati, to shine a hana sakin waƙan shi. Amma magana ta gaskiya, in za su ɗau mataki akan waƙoƙi, to su fara ta kan Rara, dan ba waƙar da ba zai zagi wani, ce maka duniya, ce maka kore, ce mutuncin ka. Wani abu ne a bayyana a Najeriya, ba koyi bane. Kuma Allah ya saka muku da alheri, irin wannan mutane da suke kawowa suke ƙara mutane ilimi. Allah ya saka muku da alheri.
To, muna godiya ƙwarai da gaske. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, Usman Abdu yana kira daga Kano. Barka da wannan lokaci.
To, Abdul Fatah, da kai da babban bako, barkanku da wannan lokacin.
To, muna amsawa. Na sa akwai abubuwa da yawa, ina aka dosa?
To, na farko dai Kano.
To, sannu da sauka Kano.
Yawwa. Magana ta gaskiya, babban bako yana maganar Kano.
To.
Na ga kamar ina nema ya haɗa ta da Bauchi.
To. Ba sanin juna ba ne ko?
Ka san yadda Kano ta cika da ake mata kirari da Kano tumbin giwa. To, za ta ke ta ganin abubuwa saɓanin sauran garuruwa.
Na'am.
To, girma da ɗaukaka da Allah yi mata shi ke kawo mata wannan al'amura. Domin Kano tana ɗaya daga cikin biranen da a Najeriya babu birnin da ake kurara, baƙi suke kwarara zuwa cikin ta, in ka cire Lagos, sosai dai Kano. Saboda me? Saboda walwala da yanci da ake bawa baƙi idan sun zo. Wadda a jihar Bauchi ba za ka samu wannan ba saboda ƙanƙanta na wurin. Kuma maganar rigimar masarautar Kano, magana ta gaskiya, mutane inda suke ganin ta a waje, a cikin gidan ba haka take ba.
Na'am.
Inda ake ɗaukar zafinta a waje, to mu da muke zaune a cikinta muna ganin zafin bai kai haka ba. Kuma kamar yadda ya faɗa, warware ta abu ne mai sauƙi. To, warware ta abu ne mai sauƙi, kuma za a warware ta bi izinin
To, Allah ya sa. Muna godiya.
Sai babban bako da yake magana ta mallakar katin shaida zama ta wata ƙasa, sannan kuma ga ka ɗan Najeriya. To, ai shi ne jari hujja. Mutanen da suke da wannan mutane ne masu farcen sufa a Najeriya. Saboda haka babu yadda za a yi da su. Hatta babban bakon yanzu da zai tsaya takara a Bauchi, waɗannan mutanen su fito a Bauchi sai sun kada shi.
To.
Za su kada shi, Abdul Fatah. Saboda me? Saboda abin da za su ba da ba zai iya bayarwa ba shi.
Na'am. To, muna godiya ƙwarai da gaske, Usman Abdu daga Kano.
Domin ƙasa ce ta jari hujja.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ake ƙoƙarin a daɗa hassasawa mai ƙarfi abin da ya ga dama, mara ƙarfi ya zauna a baya. Da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah kuma ya kama da sauƙi a Najeriya, Allah kuma ya zauna da ƙasar mu lafiya, a wuni lafiya.
To amin, muna godiya ƙwarai da gaske, Usman Abdu daga Kano, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa
Dawa muke tare kuma daga ina? A gurguje, lokaci ya tafi.
Kuna tare da Lawal Yunusa daga nan karamar hukumar Jama'a.
To, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
Na so in yi magana ne game da maganan da shi babban bako ya yi.
Da cewa me?
Game da jihar Kano kan rikicin masarauta.
Menene gudunmawar ka a cikin shirin kai?
Wato a tunanina gaskiya bai faɗi komai ba sai gaskiya.
Na'am.
Wannan rikici da ake tsakanin sarakuna guda biyu, idan da a ce dattawa za su shiga da kuma manyan ƙasar nan, a ce duk an koma da waɗancan su biyun gefe, a kawo wani wanda shi ma ɗan sarautar ne a ce an bashi, to hakan kamar da zai fi za kuma a zauna lafiya. Amma ba zai yiwu a ce sarakuna guda biyu kuma sun fito gida ɗaya ba, a ce ana ta rikici, rikici ya ƙi ya ƙi cinyewa, sannan kowa daga cikin su ya ƙi ya janye. To gaskiya ni ma ina da ra'ayi ko kuma goyon bayan cewa duka su koma gefe ko a kawo wani na daban domin a bashi ya ci gaba da sarautar Kano.
Wannan shine gudumawarka.
Eh, lallai kuwa, insha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske, mai kira daga Jama'are, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya taimaka.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Allah taimake Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya.
Alhamdulillah. A gurguje, lokaci ya tafi.
To alhamdulillah, ina yi ma babanmu wato barka da zuwa, Allah subhanahu wa ta'ala mai da shi gidan lafiya.
Yana amsawa.
Kuma zan ɗauki wannan labari da wannan jiya suke magana akan wannan zarge da ake ma babanmu. To kamar yadda babban bako ya magana, lalle abu ne na bakin ciki wanda mu da ake wakilta a matsayin shi na ubanmu.
Ba mu ji daɗin irin wannan al'amari da yake faruwa da shi ba, amma abin da zai baka mamaki a cikin ƙasar nan, wato irin yadda tarbiyyar 'ya'yan mutane suka lalace a cikin ƙasa, irin yadda shaye-shaye suka yi yawa a cikin ƙasar nan, wanda kuma ya kamata a ce ana samun hukunci daga shugabanni, amma sai ka ga shugabannin nan su suke fakewa da ɗaure gindi da masu shigowa da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Yau duk wani mutum da zaka ganin an sa kashi, wallahi wanda ya kashe shi yana da masa, yana da abun nan da yana da alaka da waɗannan masu shaye-shayen nan. To kaga ɓanna ce ba karamar ɓanna ba. Don haka gaskiya fi sabilillahi, ko da shugaba Bola Ahmed Tinubu, Allah subhanahu ta'ala, wannan abu da ake zargin sa bai zama kasa ba, to ya zama izina gare su. Duk wani wanda ke son ya lalata ƙasar nan da shaye-shaye miyagun ƙwayoyi, a ɗauki mataki a kansa, ko da a ce ko kowaye ne ko abin da ya kamata a yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Amma barin masara Gaskiya ba daidai ba ne. Allah subhanahu ta'ala ya sa su gane abin da muke.
To amin ya Allah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Gogaggen ɗan jarida, ɗan kishin ƙasa.
A faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fatah Hassan, barka da safiya.
To barka da mutanen Zaria.
A lafiya lau, mutanen birnin Zazzau lafiya lau. Mai martaba Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, Sarkin Zazzau, ya kwana lafiya, tashi da mutanen birnin Zaria gaba ɗaya. Suna ma wannan kafa fata alkhairi.
To sannu sannu Zazzagawa, ina bai ka zazzago a cikin shirin, menene gudumawarka?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas Faɗaɗa, na kira waya daga babban birnin da babu irin shi a faɗin duniya, birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To 'yan Kano dai suna da suna jinka.
A haba Abdul Fatah, ana magana Zaria ke wani magana Kano, Abdul Fatah.
To,
Wanda ma yake mun magana masu arzikin man fetur ma.
A
Abdul Fatah, wai ina Abdul Fatah, wai ina magana man fetur ɗin nan ne wai ina ne wai?
A tambaye Tinubu.
To da Allah ka fi kusa shi da tambayar ba tambayar ma kai zan ma. Ina saka ƙara tambayar mun shine, Abdul Fatah, wanda yake faruwa tsakanin Tinubu da gwamnatin Amerika ne kai nake tambaya ne.
To ni ba sani ba, ai sai dai honorable wannan.
Kai ba mai tambaya ba ne, wani a tambaye ka me yake faruwa ne.
To bari zan tambaye honorable sai ya gaya mana.
To da Allah honorable, da Allah ya gane so da Abdul Fatah, abin da nake son faɗi. A shi sa ake saka ƙasar zama tana cikin tsari. Abdul Fatah, duk da aka ce shari'a ba ta adalci ko shari'a ba ta akan daidai ko tana san rai, kasa ta mutu. Shi fa alƙali daga shi sai Allah, daga shi sai Allah. Wannan abin da ya faru yanzu akan wannan Bola Ahmed Tinubu, akan wannan zargin tun Abdul Fatah ake ta wannan zarge-zargen, ake ta wannan zarge-zargen. Kuma Abdul Fatah, bari ka har ma yau ba za ka sha tambayoyi a bakina. Abdul Fatah, ko ne karin magana da Bahaushe ke in kare na kirkirar takalmi ne aka ce?
To ka san ni Fulatani ne, da ma da Fulatanci ka faɗa.
Saboda haka Abdul Fatah, abin da muke kira, tun ake wannan zarge-zargen, kuma abin da ya kamata dama kafin ma Tinubu ya zama shugaban kasa, tuntuni a fito da wannan zargi, a tabbatar da wannan maganar ne gaskiyar wannan maganar. Su Amerika ba Najeriya ba ne, ba a magun magun. Kuma mu muna ƙara kira gwamnatin Amerika ta tsaya ta bi kwakwafi inda wanda yake da gaskiya a bashi gaskiyar shi. Amma ina ƙara faɗi, in ga kare yana sassanin takalmi, to ni ba san sauran ba. Saboda haka Allah ya tabbatar da gaskiya gaskiya ne, a fito da gaskiya, kowa a san kowa, a kalla a wala a sunan shi a walin shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya. A honorable, akwai wasu 'yan mintuna da suka rage mana. Me za ka iya cewa dangane da waɗannan?
To Alhamdulillah, ina godiya wa al'umma da suke fahimtar me ake so a cimma kuma me ake so a faɗa, domin duk abin da ake so mutane su fahimta shine lokaci ya wuce mu na irin waɗannan abubuwa. Yanzu mu dinga fahimtar cewa yanzu duniya ya canza. Ba daidai ba ne shugabanninmu don ya faɗa wani abu ka dinga ce abin ma ya tabbata, kana ƙoƙari abin ma ya tabbata, ba daidai ba ne. Saboda in shugaba ya ka ce shugabanku ya samu wani matsala, kun samu wani matsala. Na biyu, zan ci gaba da kira hukumomi su dinga hukunta duk wani mai laifi. Rashin hukuncin nan yana mai da mu baya. A rufe ido a duk hukunta duk wani mai laifi, ana barin mutane suna yin laifi a ga kaman ba laifi ba ne, shi yake kawo kowa ma sai yi wannan laifi. Kuma mu da Allah ya yi mu yan arewa da musulmanmu da Kirista, mu dinga girmama shugabanninmu, tunda addinin mu ne ya ce mu girmama su. Mu dinga girmama shugabanninmu, mu daina zagin shugabanninmu. Kowa Allah ya jarabce shi da shugabanci, sai ka ji tausayinsa. Mu dinga girmama shugabanninmu kuma muna kyautata musu zato.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To Amina, a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe dan Allah kai mu da misalin ƙarfe 9. Masu kallon mu duka duka, a nan muka taruman shirin a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan jagoranci shirin, sai kuma
Amina Adamu.
Tare da fatan za ku kasance da mu a cikin dukkanin shirye-shiryenmu. Mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, da abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, sai kuma Honorable Umar Musa Gitar Masari akan tattalin arziki, wadda ya kasance bako a cikin shirin. Da haka nake mana fatan muni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.